'Yan uwanmu da ke wasu ƙasashe waɗanda suke samun labarin mugun abin da yake faruwa da 'yan Najeriya, tsadar rayuwa, zaluncin shugabanni, rashin tsaro, dukkan wasu musibu sun tattara sun ƙare a Najeriya. Kullum ɗan Najeriya bala'insa girma yake, baya yin sauƙi. Mun san cewa 'yan uwanmu da ke ƙasashen waje suna tausaya mana, ina nufin waɗanda suke ba 'yan Najeriya ba ne. Wannan ya haɗa da 'yan uwanmu Hausawa, Fulani da sauran ƙabilu, Kanuri da Zabarmawa da sauransu, waɗanda dukansu mun haɗe a cikin kamar yaren Hausa, duka muna magana da Hausa ne. Haka zalika mun haɗe a addini da al'ada, duka a Nijar suke ko a Kamaru suke ko a Ghana suke ko a Chad suke ko a ma ƙasashen Turai suke ko a Saudiya suke ko ma a ina suke, a Sudan ne, ina ne, inda dai 'yan uwan Hausawa ke rayuwa da waɗanda suke magana da yaren Hausa ya zame musu yaren uwa. Duka na san cewa suna jin ƙaiƙayi, suna jin ciwo akan abin da yake faruwa da 'yan uwansu na Najeriya. Suna ta tambayoyi, me ya samu 'yan Najeriya, me ya faru da 'yan Najeriya, bala'i yake ta faɗa musu haka, wani laifi suka aikata? Na'am, amsar laifukan suna cikin bidiyon da muke samu wani lokacin daga rundunar 'yan sanda na jihohi mabambanta, irin ayyukan baɗala da sheƙi aya da shedanci da rashin tausayi da rashin imani wanda talakawan ƙasar da mawadatan ƙasar, wani lokacin ma da masu mulkin ƙasar suke aikatawa. Na'am, Allah ba zai taɓa ƙyale al'umma ta zauna lafiya ba matuƙar al'umma ta ce ita shegiya ce. Duk al'ummar da ta ce dokar Allah bata isa ba, za ta yi wa dokar Allah karan tsaye. Duk al'ummar da ta sa sheƙi aya da shedanci da fasikanci a gaba ba tare da duba da hukuncin Allah ba, tana ganin cewa ta waye, ita ma ta isa, wuyan ta riƙa ya isa yanka, to fa Ubangiji zai yanka ta da bala'i da musibu. Allah ba zai taɓa yayi musibu ba sai mutane sun koma sun gyara. 'Yan Najeriya sun lalace, ba zan ce duka ba, da yawa daga 'yan Najeriya sun samu matsala. Ayyukan zinace-zinace, kisan kai, zambar cikin aminci, cin amana, rashin tsoron Allah, gurɓatattun aƙidu irin su aƙidar komai Allah ne, da aƙidun ma masu cewa wasu ba masu yadda akwai Allah ba, suna nan suna ta ƙara ƙarfi a cikin al'ummar mu. Zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi duka suna cikin rukunai na laifuka da mutanen mu suke aikatawa. Duka waɗannan laifuffuka suna cikin mizanin ayyukan 'yan Najeriya. Allah ba zai taɓa ƙyalewa ba, dole ne zai jarrabe shi su da su a nan duniya. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas. Sannan ranar gobe alkiyama Allah zai musu hisabi da waɗannan ayyuka, wanda ya alkhairi ya tafi aljanna, wanda ya sharri ya tafi wuta. Kan cin 'yan Najeriya za mu ga da yawa 'yan Najeriya a wutar jahannama. Ba ina cewa duka ba, amma dai za a ga da yawa 'yan Najeriya a wutar jahannama saboda rinjayen ayyukan baɗala da ɓanna da shirka da rashin tsoron Allah da suka yi katutu a zukatan da yawa daga cikin 'yan Najeriya. Wannan wani labari ne mai tada hankali. Labari ne da zai iya saka ku kuka, zai iya sa ku kukan zuci. Wata yarinya jaririya duka bata wuce shekaru 2 ba aka tsince ta a harabar masallaci cikin jini face-face. Jini na zuba ta gaba ta baka. Inda take a nan aka miƙa ta ga 'yan sanda. Bayan bincike ta tabbata ta mutu. Abin da aka ɗauka an mata fyaɗe ne, wannan shine abin da har gobe ake akai fyaɗe aka yi mata. Sai dai bayan an damƙe wasu mutane da ake zargi da suka haɗa da uban 'yar da uwar 'yar S, sai wani abu ya fito sabo na bayani wanda ya canja lissafin abin. Uwar 'yar ta tabbatar da cewa wannan 'yarta ce, kuma ta zargi cewa uban 'yar shine wanda ya kai ta wannan harabar masallaci, amma kuma ta tabbatar ba ta hanyar aure suka haifi 'yar ba. Wannan ne canja lissafin zaton da ake yi. Uban 'yar ne ya kawo 'yar ya ajiye a masallaci. Ta aka ya kawo ta? Daga gidan ya amshe ta? A'a, yayan matar shine ya kawo masa ita, ba za su iya riƙe ta ba, shi kuma ya ga cewa ba zai iya tafiya da wannan abin kunya ba, ya kai ta masallaci ya ajiye. A wannan guri ne aka same ta, babu tabbas shin fyaɗe aka yi mata, jini ke zuba ta gaba ta baya, yunkurin kashe ta yayi ne ta hanyar caka mata wani abu a gabanta, ko ku a'a kafin ma a zo da ita an mata fyaɗen aka kawo ta, ko ku a'a wannan baiwar Allah an ajiye ta a wannan haraba wasu 'yan iska suka zo suka yi mata fyaɗe. Duka waɗannan alamomin tambayoyi ne. Ko ko wata guba aka bata wacce ta narke daga bakinta take da ƙarfin da take iya fitowa ta dubura. Duka wannan bincike yana ci gaba da gudana. Gaba ɗaya waɗannan maciya amana an halarto da su a ofishin 'yan sanda na ƙaramar hukumar Ningi da ke jihar Bauchi domin amsa tambayoyin jami'an tsaro a bainar jama'a gabanin a gurfanar da su a kotu.
A sunana SP Ahmed Muhammad Wakil, ni ne kakakin rundunar 'yan sandan Bauchi. Ta ba ranar Litinin a November 5th, 2024 mun samu wani korafi daga wani sashi na Ningi a cikin garin Ningi Local Government akan an samu wata yarinya mai ƙasa ƙaramar shekaru, that means muna tunani kamar shekaranta bai wuce 2 ba. An same ta a cikin masallaci. Akwai ladanin masallaci ya zo zai kira sallah kamar ƙarfe 2, ƙarfe 4 na dare, 5 na dare.
Sai ya ga wannan yarinya a kwance a cikin a bakin ƙofar masallaci, to sai ya raising alarm. To 'yan rundunarmu na 'yan sanda da takwarorinmu wanda muke aiki tare da su, ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka garzaya inda abin incident ya faru. Aka ɗauki ita wannan yarinya mai ƙaramar shekaru da mai shekara 2, aka kai ta ofishin asibiti na ƙwararru na Ningi. Daga can shi ƙwararren likita ya ba da report akan cewa ita wannan yarinyar Allah ya mata cikawa. To a lokacin da mu dai muka ɗauko ta, gabanta yana zubar da jini, bakinta na zubar da jini, hancinta na zubar da jini, kuma an samu bruises a jikinta. So a wannan lokacin ana tunanin kaman abin da ya faru da ita fyaɗe ne. Duk dai ba mu yi ƙasa a gwiwa ba, muka ci gaba da bincike, muka faɗaɗa bincike. To Allah ya ba mu nasara, muka kama mutum uku a cikin wanda ake zargin su. A cikin zargin da muke yi dai, akwai baban shi yarinyan yar shekara 2, akwai ita mamarta mai shekara 17, then akwai shi yayan matan wanda aka same su kuma sun bayyana level of involvement ɗinsu a wannan case ɗin. Shi kwamishinan 'yan sanda, rundunar 'yan sanda na Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, ya naɗa kwamiti na masu ƙwararren bincike wanda ake kiransu homicide and forensic investigation. Za su yi exhuming ɗin shi wannan dead body na ita yarinya ɗin, kuma za mu zo mu faɗaɗa bincike. Sun ba da je jawabin su akan abin da ya faru. So mu muna nan muna faɗaɗa bincikenmu, kuma duk wanda aka same shi da hannu a cikin abin da ya faru, ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu gurfanar shi gaban kotu.
Kamar wannan bayani da suka bayar, a iya cewar ya kore zargi da ake da shi na farko cewar an yi wa yarinyar fyaɗe kenan.
Eh, to shine sa dalilin da yasa za a exhuming din jikinta a sake faɗaɗa bincike, saboda da farko dai da aka yi an bizne ta. So kaga ko da an bizne ta, ba zai hana mu mu sake ciro coroner form ɗin mu mu yi exhumation kuma mu ci gaba da bincike ba. Bincike bai tsaya ba, za mu faɗaɗa binciken mu, duk wanda aka same shi da hannu a ciki za ta ɗauki mataki a kan shi.
Daga cikin waɗanda aka gabatar da su akwai likita wadda bayanan da ya mana mun fahimci cewar kamar a irin analysis namu za mu iya cewar kamar ba
Sunana Lauratu Sale.
Daga ina?
Daga Tufi Tsohuwa.
Ta ina kenan?
Shekaru na 17.
Shekaran ki nawa?
17.
Wannan ƙauyen yana ina ne?
Tufi Tsohuwa yana ƙauyen Ningi.
Tifi Tsofuwa ko?
Eh, Tsohuwar Tufi yana ƙauyen Ningi.
To ga ki a haraban 'yan sanda, me ya kawo ki?
Abin da ya faru dai, yarinya ta kamu da ciwo.
Wace yarinya?
Yarinya na.
Ya sunanta?
Sunanta Ummi Salma Abubakar.
Shekarunta?
Shekaranta 2.
To ki ba mu labarin me ya faru.
Daga farko za ki ba mu labari.
Daga farko yarinya ta kamu da ciwo, yarinya ba ta da lafiya ranar Juma'a. Ta kamu da ciwon gudawa da hararwa a ranar Juma'an, amma jikin bai yi tsanani daga ranar Juma'a ba sai zuwa ranar Lahadi. Jikin nata ya yi tsanani. Da jikinta ya yi tsanani sai na kai ta kemis misalin ƙarfe 6.
A ina?
A Tifi Tsohuwan ne. Da na kai ta kemis misalin ƙarfe 6, sai na karanta mai kemis ɗin gashi ta kamu da amai da gudawa, ta galabaita, ba ta da lafiya sosai dai. Sai na ce a taimaka mana, sai ya ce to mu tafi asibiti, idan kuma ba haka ba to dai idan dai sa mana ruwa saboda ta ji ƙarfin jikinta. Shine ya ɗaura mata kalula a hannunta. Bayan ya ɗaura mata kalula sai muka dawo gida. Ya zo shi ya saka mata ruwa guda biyu, da babba da ƙarami. Da ya saka mata ruwa guda biyu sai ta fara irin ta sha ƙaramin, babban bata shanye shi ya kai rabi ba, ta fara miƙewa tana sandarewa dai, alamun dai kamar jikin baya daɗi. Sai maye mama na ta shiga wajen yayana, sai ta kira shi, sai ta ce zo ya ga yarinyar nan bata da lafiya, an saka mata ruwa tana sandarewa. Sai ya fito, da ya fito sai ya ce dama bata da lafiya ne? Sai aka ce masa eh. Sai ya ce to waye ya ɗaura mata ruwan nan? Sai na ce masa mai kemis ne. Ya ce mai kemis ne ya ce ta sha guda biyu haka? Sai na ce masa eh. Da ya ga dai alamun tana sandarewa nan tana miƙewa, sai ya cire mata ruwa. To da ya cire mata ruwa, daga nan dai jiki sai ya ƙi. Ranar Monday da daddare misalin ƙarfe 8:30 ta shika a bayana. Bayan ta shika a bayana sai nake cewa mamana ga fa Ummi Salma ta rasu, Allah ya mata rasuwa. Sai ta ce min to shikenan. Sai ta je ta kira yayana. Da ta shiga wajensa ta kira shi, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da ya fito sai ya tsaya bayan an kwantar ta a tsakar ɗakin mu Da ya tsaya sai ya ɗaga waya ya kira babanta, sai ya ce masa ya zo ya karɓi Ummi Salma Allah ya mata rasuwa, sai ce shi matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba tukuna.
Zai yi me?
Sai ya jira shi zuwa wasu mintuna kawai, he bai zo ba, sai ya sake kiransa, ka zo mana. Sai ya ce masa shi fa matansa tana lebo, bare samu daman zuwa ba.
A ba ku yi aure da shi ba ne?
Eh. Sai ya ce shi matan shi tana lebo, bare samu daman zuwa ba. Shine daga baya sai baban yarinyar sai ya kira shi, sai ya ce masa ya haƙuri zuwa gobe da safe sai ya zo shi ya ɗauke ta. To shi kuma heya na ce ai gawa da walinta bayin ɗauke ta, sai na bashi zani na, sai ya ɗauke ta ya kai ta gidan baban nata, a fiskan jama'a ya miƙa mishi. Daga nan kuma ban san me ya faru ba.
Abin da muke so mu sani yau.
Kin ce ba ku yi aure ba.
Eh, ba mu yi aure ba.
Aka samu ya.
Ba mu yi aure ba, saurayi na ne.
Shi kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Saurayinki ne kuma shine uban ya?
Eh, shine babanta.
Yanzu ku ne kuka kashe ta ko mutuwa ta?
Ana zargin cewar kamar wai kisan nan da gangan aka yi.
A'a, ba da gangan aka yi ba, saboda kafin ta mutu akwai ƙurjin da ya fito mata a nan, kuma tana yawan kwaile shi. Sannan kuma kunnenta akwai ciwon da na saka mata ɗan kunne. Sannan kuma kafin ta mutu tana aman jini. Iya abin da na sani.
Da yaddan waye aka zo aka daura mata wannan ruwa? Da yaddan ubanta aka daura mata wannan ruwa?
A'a, ba da yardan babanta ba, saboda ban kira shi ba.
To a lokacin da aka same ta a masallaci, an same ta gabanta yana fitar da jini. Me ya kawo wannan?
Gaskiya ban san me ya kawo wannan ba, saboda ni lokacin da ta rasu a bayana gabanta babu wani jini, babu kuma alamun jini a gabanta. Na san dai akwai jini a bakinta da kuma nan ɗinta ya fashe da kuma nan da kuma kunne. Iya wannan ne na san jinin da yake jikinta.
Kina da aure ne ke?
Ba ni da aure.
Me ya kawo wannan ciwon da kika lissafa?
Wannan abin da ya kawo wannan ciwon da na lissafa, kurga ne ya fasa mata nan. Nan kuma ƙurji ne ya fito. Take kwaile shi.
Ana zargin an yi ma yarinyar nan fyaɗe. A matsayin ki na uwa, me zaki ce?
A'a. Gaskiya to ban sani ba, sabila da ni da ya ɗauke ta ya kama hanya tafi, na bari an gama mata sallah ne. Mun dawo an yi rasuwa a saman anguwar mu, ina ga misalin ƙarfe 10 ne, sai ga polisa nan daga division suka zo suka ɗauke ni. Iya abin da na sani kenan. Da na je ni suka ce yarinya ne aka tsince ta a masallaci, amma daga nan ni ban san wani bayani na gaba akai ba.
To ganin cewa ta rasu a hannunki, ya aka yarinya har gawanta ya fita a waje ba a san yadda take ba, kuma a ganta a gefen titi?
Ba a gefen A masallaci, lokacin an je an ba babanta ne, shi ya kai ta masallaci ya je.
A masallaci. Amma yanzu zaki iya gane shi likitan da kuka ba wa, kuka kai mashi yarinya ya duba ta?
Eh, gashi nan shine ya ɗaura mata.
Me sunan shi?
Sunansa Aminu.
Aminu, kana nan ne? Dan zo. I hope the interview is going smoothly. All right.
Hausa na mana. Can we start?
Shiga da ita ciki.
Ka gabatar da kanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Aminu Adamu daga Bauchi State, Ningi Local Government, Tibi Tsohuwa.
Aminu, ga ka a nan cikin rundunar 'yan sanda ta jihar Bauchi.
Eh, ƙwarai kuwa. Sana'a na shine sai da magani, chemist nake yi.
Kana da license ne ko kai?
Eh, ina da license, na gama College of Health Technology 2008. Sannan na samu problem na result, na je na gyara after 3 years.
Me ya kawo ka nan 'yan sanda?
Abin da ya kawo ni shine wannan wadda ta zo ta yi bayani yanzu, Lauratu, yarinyar ta ba ta da lafiya. Ta zo ta same ni misalin ƙarfe 6:30 ranar 12 ga wata, ai ranar 2 ga watan 11. Ta ce mun ga ta kawo yarinyar ta, jikinta yayi zafi, tana amai da gudawa. To abin da nake gudu shine amai da gudawa yana ɗaya daga cikin cututtukan da ake ɗauka cikin gaggawa. Sai na ce to ni ina baki shawarin ki kai yarinyar nan asibiti saboda kar wani ya sake kamuwa bayan yarinyar nan. Sai ta ce to ita yanzu gaskiya na farko ba ta da kuɗi. Sai na ce to yanzu ya yake so a yi? Ta ce dan Allah na taimake ta na bata first aid, abin nufi na bata taimakon gaggawa kafin Allah ya kai mu gobe da safe, tunda ba su da komai, su kama ɗan abin da suke da shi su sayar, su ɗauki yarinyar su kai ta asibiti. Sai na ce to ba damuwa. Sai na je na sa mata ruwa IV Flagyl da Ringers. Shine IV Flagyl wanda ya control kashin, Ringers zai dan supporting din ta samu ƙarfi a jikinta. Bayan da na saka mata, na ce to idan Allah ya kai mu gobe da safe, ku ɗauki yarinyar nan ku kai ta asibiti saboda kar a je wani ya sake kamuwa da wannan cutar. Daga wannan kuma ban sake ni ban tuntuɓe su ya yanayin jikin yarinya ba, su kuma ba su dawo sun zo sun mun bayani ya yanayin jikin yarinya ba, tunda na riga na ba su go ahead, in Allah ya kai mu gobe su kai ta asibiti. Iya abin da na sani ya faru kenan.
Kamar shi wannan ruwan da aka bayar a ɗaura mata din, adadin ka san adadin lokacin da zai ƙare, kuma wa ya kamata ya cire?
Wanda ya kamata ya cire, na directing ɗinsu saboda lokacin ina da wani aiki, sai na ce to idan aka yi su cire shi, in ya kai rabi su cire, idan suka cire shikenan sai su bari gobe da safe su tafi da ita asibiti.
A tsarin aikin likitanci ya yarda da wani wanda ba likita bai iya cire kamar ruwa na ɗaura mata?
A
Digital Parrot.
Ya na isa, na isa, na isa, na isa, na isa.
Kana ganin cewa
Na menene?
Suna
Wannan ɗora ruwan da kai, ana ganin cewa yana da alaka da wannan ruwan da ka
Kuna da suspect da kuke so ya fara
Gaskiya ba haka bane. Dalili shine sai bayan kwana 2 da sa ruwan sannan sai aka neme ni aka ce min yarinyar ta rasu.
To kai yanzu kai ka ce kai me ka karanta?
Community health extension worker.
Shu ka karanta kenan.
Eh.
So a cikin aikinka na ƙwarancin aikinka ya baka dama idan shi patient bai da lafiya ba za ka yi recommending a kai shi wajen likita ba? Ya baka dama ka riƙe shi ka sa mishi drip ko wani abu?
Eh, aikinmu ya ba mu dama idan mutum ya zo shi ba shi da lafiya, jikinsa ya tsanani, ka ba shi first aid kafin ya tafi asibiti, saboda wani lokacin ƙarancin rashin ba da first aid din akan lokaci yana jawowa a rasa rayuwa.
To ga yarinyar nan an same ta a cikin masallaci, kuma an same ta da jini yana fita daga hancinta, daga bakinta, daga gabanta. Ana kito tsammanin kamar an mata fyaɗe. To kai a matsayinka na wanda ƙwararren likita za mu ce kenan ko ƙwararren GQ. To me za ka iya cewa kamar lokacin da aka kawo ta da kai examine ɗinta baka ga alaman na penetration ko kuma wani abu ba haka?
Gaskiya ban ga wani alama a gabanta ba, saboda shi amai da gudawa ba shi da halaka da gaban mace. Tunda ba shi da halaka da gaban mace, kaga it's not bai kamata a ce sai na je ina buɗe gabanta ina duba menene a ciki ba, saboda yanayi na rayuwa wani ya ɗauka wani abu ne daban. Ni abin da suka mun complain shi na duba, kuma shi na ba su first aid a kai, na kuma ba su shawarin a kai shi asibiti.
Okay.
Je ne ba su yi aure ba.
Are we ready?
Yes. Ayuba kai ƙasa.
Sunana Abubakar Usman. Sunana Abubakar Usman.
Shekarunka?
Shekaruna 23.
Me sana'arka?
A Caba.
To, da kuma da
To me ya kawo ka nan?
Abin da ya kawo ni nan ranar
A menene alakanka da waɗannan? Menene
Ba mu labarin.
Abin da ya kawo ni nan ranar Monday da daddare ina asibiti da matata, ma'ana tana kan gwiwar kan aihuwa.
Ka ce wa wannan yayi
To yayanta ya kira ni ya ce min da Allah da Annabi in zo ni gida in zo in ɗauki yata Ummu Salma Allah ya mata rasuwa. Shi yayan budurwata ya kira ni ya ce Ummu Salma Allah ya mata rasuwa, in zo in ɗauki gawar yata. Sai na ce mishi okay, to shikenan ina zuwa. Bayan ɗan wani lokaci sai ya sake kira na, sai in ce mara ya ƙara min haƙuri ina zuwa. To lokaci mata tana asibiti kuma na gani kaɗai ne a wajen, baran samu lokacin zuwa ba, sai na kira shi da kaina, sai na ce mara da Allah da Annabi ya mun uzuri ya yi haƙuri, matata tana lebo, don haka ya yi haƙuri na gama dan zo. Sai ya ce min a'a wannan uzuri na ne. Sai na ce mara okay to shikenan ba matsala. To na dawo gida na zo na ɗau abu don koma asibiti, sai kawai na gan shi ya zo a mashin, ma'ana da shi da gawar yarinya. To da ya kawo min ita sai ya bani ita, da ya bani sai ya juya sai ya tafi. Eh, na karɓi gawa. To da na karɓi gawa a lokacin na rasa yadda zan yi, ma'ana na je gidan yayana ban same shi ba, sai na dawo da gawa. Da na dawo da gawa sai na ajiye ta a masallacin anguwanmu a cikin harabar masallaci. Ya bani misalin tsakanin 8 zuwa 9, ni kuma na kai gawa masallaci zuwa 9 da ɗan wani abu na dare.
Wa ka samu?
Eh, ban samu kowa ba. Eh, ban gaya wa kowa ba.
Ka aje ko a cikin masallaci?
A cikin harabar masallaci na ajiye ta.
Me yasa ka gawa masallaci?
Na kai ta masallaci ne saboda ina tunanin a nan aka fito sallah za a iya mata sutura, maimakon in je in walakanta ta, ke na ajiye ta a masallaci.
Da farko kana da aure kuma sai gashi ka ji wa ƴar wasu ka mata ciki har an haihu. Me ya faru haka?
Eh, kafin na yi aure ne muke soyayya da wannan, bayan kuma wannan kuma sai na yi aure daga baya.
Me yasa baka aure
baka aure ta ba?
A lokacin mun yi magana da in aure ta, ta ce min a'a tana da wanda take so za ta aure shi ne.
Bayan kun aiki.
Eh, bayan mun aure.
To yanzu gashi ana ma zargin yarinyar nan an mata fyaɗe kuma a halin da kace ka kai ta asibiti, ai ka kai ta cikin masallaci. Ya abun ya kasance?
Gaskiya ba abin da ya faru da ita, saboda a mace aka kawo min ita kuma a mace na ajiye ta.
Kun gama da shi?
Daga nan kuma gaskiya ba abin da na ƙara sani a kai.
Okay.
Tunda ka aminta cewa yarka ce, har ka karɓa, me yasa baka
Press briefing yanzu zan yi magana da su, akwai wani abu na
ka je ka ajiye?
Saboda Lokacin a gida ba kowa, ina tare da matata a asibiti.
Amma kun gama da
Ko sai ka ga na tsaya ka
Ina da 'yan uwa.
Eh, na san shi mana.
Ban sanar da limami ba, kuskuren da na yi kenan Da ban sanar da kowa ba.
Na san shi sosai.
An ga jini a jikinta har ta gabanta.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Shin me alakan wannan jinin da kuma
To, thank you very much, sir. Na ji ka. Thank you, sir.
Gaskiya mutuwar ta na sani, ni ban san wani jini da yake gabanta ba.
To malam, ka san ba za ka aure ta ba. Ka san ba za ka aure ta ba. Ya maganan ciki? Ya haka yi?
Eh, bayan mai faruwa ta faru shekara 2 da ya wuce, akwai yarjejeniya da muka yi da 'yan social welfare. Daga nan kuma aka ci gaba da kula da ita har
To me yasa ka karya yarjejeniya yanzu?
Wa yake kula da ita? Kai ne ko kuma social welfare ne suke kula?
Eh, ina kula da ita jifa-jifa haka saboda yanayi na rayuwa, yau ka samu gobe ba ka samu ba. Wani lokacin na samu na kan je, wani lokacin in ban samu ba na kan ɗauki lokaci ban je ba.
Wancan matan kan 'ya'yan ku nawa?
‘Ya'yana biyu da ita.
Akwai abin da ka rasa a gurin ta ne?
A'a, ban rasa komai ba.
Yanzu ga ka a nan gurin, menene sakonka ko kuma me fatan ka na ƙarshe?
Eh, fata na na ƙarshe a nan shine, da farko dai abin da zan ce shine abin da mutane suke tunani ba shi ba ne. Zahirin gaskiya ga abin da ya faru shine wanda muke bayani a kansa. Bayan haka kuma gaskiya ba wani abu da muka sani bayan wannan. Iya abin da zan iya cewa
Me ya baka takaici a cikin wannan al'amari da kama ka da aka yi da cikin da kai aka aiki da waye waye, me ya baka takaici a cikin wannan lamarin?
Ni abin da ya ban takaici da haushi a raina, ajiye yarinya da na yi a masallaci na tafi na batta, wannan shi kaɗai ma ya hana ni bacci a ranar.
Kana so ka tada husuma ne yasa ka je ka ajiye a masallaci?
Ba na so in tada husuma, ba na so kuma in tada fitina. Na ajiye ta ne a nan saboda ina tunanin nan shine zai samu mafita ko sauƙi a wajena a tunanina da na kai ta wannan masallaci.
Ya kake ji yanzu?
Yanzu gaskiya ina jin rashin daɗin wannan faruwar abu, ba na jin daɗi.
Amma shekaran da ya wuce ɗanka ya rasu kuma an mishi jana'iza, kowa ya sani, amma to me yasa ka ɓoye wannan?
Eh, shekarar baya matata ta aihu, ta samu ɗa namiji, wanne bana nan an ɗauke shi an kai shi maƙabarta.
To me yasa wannan baka mata sutura irin wannan ba?
Eh, wannan na yi kuskure na rashin mata sutura da ban kai ta makwancinta ba.
Allah ya sauka.
Allah ya jikanta, Allah ya ba.
To da farko wannan amsa ce na tambayoyin da za su iya zuwa zuciyarka, me yasa musibu suke yawa a Najeriya? Wannan ita ce amsa. Kuma idan 'yan Najeriya suna neman amsa waɗannan tambayoyin, waɗannan su ne. Idan suna neman mafita, shine ƙoƙari su gyara matsalolin da ke cikin amsar waɗannan tambayoyin. Ba ta yadda za a yi Ubangiji Subhanahu wataala ya halicce ka don ka bauta masa kuma ka kangare masa. Ka ce dokarsa ba komai bace, ka riƙa yawa dokarsa karan tsaye, ka aikata abin da kake so kuma ka ce za ga abin da kake so. A'a wallah baka isa ba. Duk wanda ya ce zai aikata abin da yake so to zai ga abin da baya so. Duk wanda ya ce zai taka shari'ar Allah to Ubangiji zai taka shi ta inda ya zata da ta inda ma baya zato. Wannan shine. Kuma idan ba mu gyara ba, wallahi bala'i ba ma a fara gani ba sai abin da ya gaba. Wannan ita ce ka'idar Ubangiji Subhanahu wataala. Duk al'ummar da ta kangare masa, duk al'ummar da take wasa da shari'ar sa, to fa ba za ta taɓa zama lafiya ba. Bala'i kan bala'i na kanta. Matsalar 'yan Najeriya shine wa'azi bai fiye yi musu amfani ba, malaman ma ba su fiye daraja a wajensu ba, sun fi karkata zuwa ga kallon nanayen 'yan Kannywood, sun fi karkata wajen kallon 'yan iskan 'yan mata masu rawar iskanci a kafafen TikTok da sauransu, sun fi karkata wajen bin tatsuniyoyi da comedy da duk abin da yake na shashanci ne da shiririta. Malami zai karatu ya ɓata awa 1 na karatu, katarar waɗanda suka kalli bidiyon musu mutane 40 ko mutane 50 ba. Ta yiwuwa malami a yanko wani bidiyo daga cikin wani yanki na clip ɗin bidiyo daga cikin bidiyonsa da bai wuce minti 1 ba, amma mutane in suna bin short videos wucewa suke. Cit za a danna a wuce, haka za ga mutane suna yi. Wayoyinsu ba karatun Ƙur'ani, ba wa'azuzzuka, sai kaɗe-kaɗe da rere. To ta ina ne zuciyarsu za ta yi taushi har su gyara? Ta ina ne shirya za ta zo musu bayan ba sa kusantar zantukan annabta, da'ima suna ɗamfara da zantukan shaiɗan da yaudarar Yahudu da Nasara da propagandar 'yan auren jinsi, 'yan luwaɗi da maɗigo. Kullum kana buɗe waya abin da kake fara buɗe ido da shi girgizar ƙirji da mazaunai na shaiɗanin mata.
Ba ka da aiki sai jin zantukan jima'i da shedanci. To dan me zuciya ba za ta gurɓace ba? Dan me hankali ba zai lalace ba? Dan me al'umma ba za ta dilmiye ba? Dan haka 'yan Najeriya su lazumci ilimin addini, su lazumci malaman addini, za su samu mafita. Allah Ubangiji ya kyauta. Wannan laifi da aka aikata na kashe wannan yarinya ya ɗara laifin ma zina ɗin, ya ɗara laifin zinar. Wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha. To ita wannan imanin ma bata taɓa zunubi ba, sun kashe ta. Ta ina Allah zai yafa wannan alhakin da wannan zunubi? Duka waɗannan mutane waɗanda ake zargi da hannu a cikin kisan wannan yarinya, idan ya tabbata fyaɗe aka yi mata ko ma kashe ta aka yi, za su haɗu da fushin Ubangiji a nan duniya da ranar gobe alkiyama. Wannan ba zunubi ne da Allah zai ƙyale ba. Yarinya da aka kashe ta riga ta mutu, ba damar ta zo ta ce ta yafe. Wanda tana da dama, yarinya ce karama wacce ba a buɗe mata littafi ba, ba yadda za a yi wanda yake da hannu a wannan zunubin Allah subhanahu wataala ya ƙyale shi. To saboda haka idan za a ɗauki darasi, a ɗauki darasi a cikin wannan labarin, musamman cikin abin da ya shafi zina da hatsarinta. Abin da ya faru da waɗannan mutane yana nuna maka cewa duk mutumin da yake ganin cewa wato ba komai zai zina, mutane ba sa ganin shi, to fa shi yake ganin haka. Allah da yake ganin sa akwai ranar da zai fito da hakan ga mutane. Lokacin da waɗannan mutane suka je, wannan uban yarinya da uwar yar suke yin abubuwan su na iya shege, wataƙila ɓuya suke ba wanda ya sani. To amma kuma wallahu mukhrijum ma kuntum taktumun, Allah sai ya fitar da abin da kuke ɓoyewa. Allah ba azalimin bawa ba ne. Sun je sun gama shege aya, Ubangiji sai ya dasa musu yar shege a tsakaninsu. Bayan ya dasa yar shege a tsakaninsu, Allah ya ƙi yadda sai asirin su ya tona ta hanyar da zunubin su zai hau kan zunubi. Haka zunubi yake, wani ƙarami yake tunkuɗa mutum zuwa ga babba. Allah ya kunyata su. Yanzu gashi labari ya fito fili sun yi zina ko suna zina. Labari ya fito fili sun haifa yar shege wanda ma bai sani ba yanzu ya sani. Labari ya fito fili da hannunsu ana zargin su da hannu a kashe wannan yarinya, musamman shi uban. Yanzu gashi ma ana cewa ana zargin an mata fyaɗe. Duka yana cikin kunyata mazinata da Allah yake yi. Da haka idan mutum zai ɗau darasi akan hatsarin zina, ya ɗauka a cikin wannan labarin da makamantansa. Muna da labarin mazinata suna da yawan gaske waɗanda suke faɗawa bala'i. Da jimawa akwai wani labari da aka bani, wanda ya ban labarin a unguwarsu abin ya faru. Ya faru akan wato yarinyar da 'yar unguwarsu ce, su ma waɗanda abin ya faru 'yan unguwar ne. Yarinya ce suka je suka lalata da ita, suka yi mata ciki. Da suka yi mata ciki, sai suka zo suka nemo likita akan ya ɓarar da ciki. Likita ya ce to shi fa ka'idar aikin san ciki aka zo da matsala sai dai su sa hannu cewa ko ta mutu shi aiki ba ruwansa. Ya kawo fam ya ba su, suka sa hannu. Da suka sa hannu cewa da yadda su mata mutu su suke da responsibility na kisa, ba ruwan likita. Ƙarshe aka zo aka yi aiki, za a lalata ciki, yarinya ta zo ta mutu ɗin kuma. Kwana 3 ba a ganta ba, tana ɗakin abokinsa, dama a nan aka aiki. Likita ya sa kai ya wuce ba su da gawa. Ƙarshe sai suka yi ta tunanin yadda gawar za ta tsira, sai suka fito da ita, suka ɗauko babur. Da suka ɗauko mashin, ɗaya yana tuƙawa, ɗaya yana baya. Aka sa kuma gawar a tsakiya kamar mutum, kamar mai rai, ana tafiya da ita. Da dab da magariba ne ko bayan magariba za a yi isha'i, mahaifin yar ya fito zai yi alwala ya sallah, kawai sai ganin mashin ya tsaya a saitin ƙofar gidansa, sun jefo abu kamar buhu yau a ƙasa. Yana duba ya ga mutum ne, su kuma suka ruga da gudu za su tsere. To da take nan da ya musu ihu, shi na kan ba mai tuka mashin din ya samu ya tsere, ɗayan kuma bai samu tsira ba, wala Allah ko faɗo waye, mutane suka kama shi. Kaga shikenan asiri ya tono. Wannan ukuba ce da Allah yake wa mazinata. Duk wanda yake ganin zina hanya ce, ga hanya nan mu je zuwa. Kaɗan daga bala'in da zai samu mutum a nan duniya kenan. Wannan rubutaccen abu ne. Duka mazinata ba a taɓa samun wani mazinaci da ya sha ba. Ba a taɓa samu ba mutum ya yi zina ya abin da ya ga dama ya ƙi tuba. To billahi al'azim ƙarshen sa sai ya kunyata a nan duniya, sai ya kunyata a ranar lahira. Wannan daga duniya kenan kafin kunyatar lahira wacce za ta ɗore da mutum zuwa wutar jahannama. To saboda haka mutane sai a kiyaye. Ya ishe ku wa'azi abin da ya faru da wancan mutum na ƙasar Equatorial Guinea, wanda shugaba ne da yake kula da hukumar kula da hada-hadar kuɗaɗe, wanda yake da 'yan sanda da suke gadin sa, ake masa rakiya da manyan motoci, yake da sel, zai iya kama gwamna in yayi badakala akan kuɗi, ya kama 'yan majalisu. Shine mai cewa a ɗaure, yau aka kamo shi dumu-dumu ta dalilin zina, a wulaƙance aka ɗaure shi aka tafi da shi prison. Ga bidiyon sa ya kunyata ko ina, matarsa da 'ya'yansa duk sun gani. Duk wanda yake ganin sa da mutunci ya daina ganin sa da mutunci, ya kunyata gashi nan a duniya. Wannan shine ukubar da Allah yake wa mazinata. Da haka shi ma ya isa misali. Akwai shiri da za mu sake a kansa saboda wasu bayanai da muke so mu tattauna akai. Da haka muna kira ga mutane da abu Allah kawai, abu aure, a je a yi aure.
Mutane da yawa ba su da kuɗin yin aure, amma suna da kuɗin zinace-zinace. Ba su da kuɗin ƙarin aure wai kada su yi talauci, amma kuma suna da kuɗin abin da zai gadar musu da talaucin duniya da na lahira, shine zinace-zinace. To saboda haka wanda ba shi da aure yayi aure, wanda yake da mata ɗaya ya ƙara, mai biyu ta uku, mai uku ya ta huɗu, a yi aure a hayayyafa, wannan shine daidai. Amma bin hanyoyin alfasha ba za ta taɓa janyo wa mutum komai ba sai fushin Allah da wulaƙanta a duniya da lahira. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.